Boka.
Na san abin da ke tafa da kai.
To.
Magana ce ta a tallafa maka akan harkokin kasuwancinka.
A'a, ba shi bane ba.
Matarka ce take so ta kashe ka.
A'a, ba shi bane ba.
Dan uwanka ne yake neman ka da wuka, kake so ka ɗauki mataki.
A'a, wallahi ba shi bane.
A'a, to dan ubanka menene?
Na biyo mu gaisa ne in maka barka da sallah, an yi sallah lafiya.
Ba na son wannan gaisuwar taka. Ka tafi ka bani guri.
Harkar nan fa ƙarya ce.
A gidan ubanka take ƙarya. Bam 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 bam.
Ina son wannan aure da aka min da kai. Yau zan aiwatar da kisa a kanka domin koyawa iyaye da suke aurar da yaransu auren dole da kuma samari da suke auren matan da ba sa son su. Yau zan kawo ƙarshen ka. Wannan ina so ya zama darasi ga dukkan maza da suke auren mata da ba sa son su.
Me haka kuma? Me ke ƙwarin yi?
Ina yanka maka kokumba ne.
Kin ga? Iyayenmu sun haɗa aurenmu ne saboda mu samu zuri'a ta gari, ta gari, mu tarbiyyantar da su, mu zauna tare, mu inganta rayuwarmu. Don haka suka haɗa wannan auren. Ba don ki ɗauki wuƙa ki rinƙa yanka mutane ba. Ba na son ganin wuƙan a hannunki. Ba na son ganin wuƙan a hannunki.
Me ya faru ne, dakta?